Barkanmu da wannan lokaci. Yau take Laraba, 11 ga watan Zulhijja, hijirar ma'aiki na da shekara 1442, daidai da 21 ga watan Yulin shekarar 2021 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuwa sai a gyara zama domin jin labaran ɗaya bayan ɗaya kamar da aka tsara su tare da Rahman Balarabe Isa. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci gwamnatin jihar Kano wajen samar da kayayyakin aikin gona ga manoma domin samar da isasshen abinci a faɗin jihar. Sarkin ya bayyana hakan a cikin jawabin da ya gabatar bayan sakowa daga sallar Idi. Alhaji Aminu Ado Bayero ya kuma buƙaci al'ummar jihar Kano da su tabbatar da tsabtace muhallansu a kodayaushe tare da bin ƙa'idojin kariya daga cutar COVID-19, musamman ma a wannan lokaci da ake fama da cutar samfarin Delta. Yayin da yake magana da akan mahimmancin gudunmuwar al'umma akan al'amuran da suka shafe su, Sarkin Kanan ya kuma umarci iyaye da su tabbatar da cewa sun ba wa 'ya'yansu ilimin boko da na Arabiya. A nan kuma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya 'yanta fursunoni guda 336 daga cibiyoyin gyaran hali da ke Kano a wani ɓangare na bikin babbar sallah ta bana. Yayin yantar da ɗaurarrun a cibiyar gyaran hali da ke Goron Dutse, Ganduje ya kuma ba su kuɗi naira 5,000 kowannensu domin komawa gida. Daga nan sai ya buƙace su da su zama mutane masu halayya na gari yayin da suka koma cikin al'umma. Gwamnan na Kano ya nunar da cewa sakin fursunonin ne an saki fursunonin ne bisa dalilai na rashin lafiya da kuma rashin isassun kuɗaɗe domin ba da beli. Ya kuma ƙara da cewa matakin ya yi daidai da umarnin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na rage cunkoso a cibiyoyin gyaran hali da ke sassa daban-daban na ƙasar nan. To a nan kuma tsohon gwamnan jihar Oyo Rashidi Ladoja ya shawarci gwamnatin tarayya da ta yi afuwa ga ɗan gwagwarmaya na Yarbawa Sunday Igboho da kuma shugaban ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu. Ladoja ya yi kirarin cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta yi wa Igboho da Kanu afuwa kamar yadda suka yi wa tubabbin 'yan tada kaira baya na arewa maso gabas a jihar Borno. Tsohon gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a gidansa da ke Bodija a ranar Talata. Idan za a iya tunawa dai, jami'an tsaro na ƙasa da ƙasa sun damƙe Igboho a Cotonou da ke jamhuriyar Nijar, yayin da a halin yanzu Kanu ke tsare a hannun hukumar da tsaro ta DSS, inda za a ci gaba da shari'arsa. To a nan kuma gwamnatin tarayya ta sake dakatar da albashin ma'aikata guda 300 da ke aiki a hukumomin ma'aikatu da sauran sassa na gwamnatin tarayya kan gazawar da suka yi wajen sabunta bayanansu kan tsarin manhajar bayani ta biyan albashi ta bai ɗaya ta IPPIS. A wata wasiƙar umarnin cikin gida da babban sakataren hukumar ma'aikata ta ƙasa Mamman ya sanya wa hannu a madadin shugaban ma'aikata Folashade Yemi Esan, ta ce za a ci gaba da ɗaukar matakin dakatarwar da aka yi wa ma'aikatan da su ga gaza sabunta bayanansu a manhajar ta IPPIS. To a nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ce bata biya ko sisi ba wajen kuɓutar da mutanen nan guda 100 da aka yi garkuwa da su na tsawon kwanaki 42. Masu garkuwa da mutanen sun saki mutanen ni a dajin Kabaru da ke karamar hukumar Maru. Mai magana da yawun rundunar Muhammad Shehu ya bayyana a cikin wata sanarwa da ya fitar cewa ma'aikatar kula da tsaro da al'amuran cikin gida ta jihar ce ta gudanar da yarjejeniya tsakanin masu garkuwa da mutanen. 'Yan bindigar sun yi wa ƙauyen Manawa da ke masarautar Ɗan Sadowa, ƙaramar hukumar Maru, tsinki a ranar 8 ga watan Yuni, inda suka yi awon gaba da mutane 100, ciki har da mata masu shayarwa da ƙananan yara. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da cewa an yi garkuwa da wani mutum ɗan shekaru 38 na yawa a duniya ƙaramar hukumar Kiyawa. Kakakin rundunar ASP Lawal Shisu shine ya bayyana faruwar al'amarin ga manema labarai a Dutse, babban birnin jihar. Shisu ya bayyana sunan wanda aka kama a gidansa da ke rukunin gidaje na Dan Koli da Lawan Zakari, wanda aka kama a ranar 17 ga watan Yuli na wannan shekara. Ya kuma kara da cewa masu garkuwa da mutanen sun zagaye gidansa suka kuma karɓe wayoyinsa da na matansa kafin su tafi da shi.
Gwamnatin jihar Kwara ta dakatar da hawan sallah babba ta bana da aka tsara gudanarwa a yau sakamakon dalilai na tsaro. Hakan na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa da babbar sakatariyar ma'aikatar sadarwa ta jihar, Hajiya Rabiat Abdulrahman, ta fitar a daren jiya a birnin Ilorin. A cewar ta, ɗaukar matakin ya biyo bayan wasu bayanan sirri da jami'an 'yan sanda suka samu a yunkurin wasu ɓata gari da ke son yin amfani da bikin hawan wurin karya doka da oda a faɗin jihar. Gwamnatin jihar Oyo ta bayyana cewa ta gano ma'aikatan bogi sama da 41 a faɗin jihar. Gwamnatin ta kuma ba da tabbacin cewa za a cire ɗaukacin ma'aikatan bogin guda 41 daga tsarin biyan albashi na ma'aikata ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ta kuma ƙara da cewa ta gano ƙarin wasu ma'aikata guda 341 da ke da ayar tambaya wajen ɗaukar su aiki. Jimillar ma'aikata guda 602 ne tantancewar ta shafa, kuma tuni aka ba da shawarar sallamar su daga aiki. Kwamitin kula da albashin ma'aikata na jihar ne ya ba da wannan shawarwari a cikin wani rahotonsa na zangon shekara ta 2019 zuwa 2020. A dai ci gaban labaran, ministan tama da karafa Olamilekan Adegbite ya bayyana cewa kamfanin karafa na Ajaokuta zai fara aiki 100% kafin karewar wa'adin mulkin shugaban kasa Muhammadu Buhari. Adegbite ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta samar da dukkanin abubuwan da ake buƙata domin ganin kamfanin ƙasar Rasha da ya gina kamfanin Ajaokuta ya zuwa Najeriya don fara gudanar da binciken kuɗi akan kamfanin. Ya kara da cewa tun a shekarar 2020 ya kamata tawagar ƙasar ta Rasha ta zo ta duba kamfanin na Ajaokuta, amma hakan bai yiwu ba biyo bayan barkewar annobar COVID-19. Idan za a iya tunawa, tun da farko ministan ya ce ana sa ran isowar tawagar mutum 60 daga ƙasar Rasha domin fara binciken harkokin kuɗi na kamfanin na Ajaokuta. Kuna shan labaran ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM. Kuna da damar bayyana ra'ayoyinku bisa ga labaran a shafinmu na dandalin sada zumunta da muhawara na Facebook, Arewa Rediyo 93.1. Kana kuma za ku iya turo mana da saƙonni a shafinmu na dandalin sada zumunta da muhawara na WhatsApp a kan lambar waya 09087126715. Karfe 12:09 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi. Daidai kenan da ƙarfe 1:09 agogon GMT da ƙasar Ghana. Yanzu kuwa sai ƙasashen ƙetare. An kama shugaban babbar jam'iyyar hamayya ta ƙasar Tanzania tare da sauran jigajiganta gabanin wani taron da suka shirya domin tattauna batun yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar garin Bawul. An zagaye shugaban jam'iyyar Freeman Mbowe tare da sauran mabiyan jam'iyyar Chadema guda 10 da tsakiyar dare a birnin Mwanza da ke arewa maso yammacin ƙasar. Sai dai yayin da aka tabbatar da cewa ana tsare da mambobin a ofishin 'yan sanda na birnin Mwanza, ba a san inda aka kai shugaban ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Farashin matsakaicin samfurin ɗanyen man fetur a duniya ya faɗi ƙasa da dala 70 kan kowace ganga a ranar Litinin, bayan da ƙungiyar ƙasashe masu fitar da man fetur ta da kewayenta suka amince su ƙara yawan mai da ganga 400,000 a kowace rana daga watan Agusta. Brent, wanda farashin ɗanyen mai na Najeriya ke tafiya a kai, ya faɗi da dala 5.01 zuwa dala 68.58 a kowace ganga da ɗaya da ƙarfe 7:25 na yamma a ranar Litinin. Bayan makonni biyu da rabi ana takaddama, ƙungiyar OPEC da ƙawayenta sun yanke shawarar a ranar Lahadi domin ƙara yawan kayan da suke samarwa ta hanyar ganga 100,000 a kowane wata daga watan Agusta har zuwa lokacin da za a cimma buƙatar cike giɓin ganga miliyan 5.8.
Za ku saurari labarin wasanni.
A bakin wasanni kuwa, ƙasar Burtaniya ta fara gasar wasannin motsa jiki ta bana cikin nasara, yayin da tawagar ƙwallon kafa ta mata ta ƙasar ta doke takwararta ta ƙasar Chile da ci 2-0 a filin wasa na Sapporo da ke gasar Japan.
Ƙasar Sin ta fara wasan farko ta gasar ta bana yayin da ta lallasa ƙasar Brazil da ci 5-1. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafar mata ta ƙasar Amurka ta sha kashi a hannun Sweden da ci 3-0.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
A daren yau birnin Kano da yarda Allah da Kaduna a jihar Kaduna da kuma Lokuta a jihar Kogi dukkaninsu za su kasance cikin yanayi na washewar sararin samaniya akan ma'aunin Celsius da ya kama daga 22 zuwa 25. A kudancin ƙasar nan kuwa, birnin Yenagoa da ke jihar Bayelsa da Owerri a jihar Imo da kuma Oshogbo a jihar Osun dukkaninsu za su kasance a cikin yanayi na gajimare akan ma'aunin Celsius wanda ya kama daga 23 zuwa 24. Idan muka bar nan gida Najeriya kuwa, Libreville da ke ƙasar Congo zai kasance a cikin yanayi na washewar sararin samaniya kan ma'aunin Celsius 24, a yayin da birnin Maputo da ke ƙasar Mozambique zai kasance a cikin makamancin wannan yanayi akan ma'aunin Celsius 18. To da haka ne kuma labaran ya kammala tsab a daidai wannan lokaci, sai dai kafin mai sallama ga maimacin muhimman kanunsu da aka saurara tun da fari. Kun ji cewa masu rajin kafa ƙasar Yarbawa za su gudanar da zanga-zangar nuna adawa ga kamun da aka yi wa Igboho a Kwatano. Gwamnatin jihar Zamfara ta musanta raɗe-raɗin biyan fansa kafin kuɓutar da mutane 100 da aka yi garkuwa da su. Gwamnatin jihar Kwara ta dakatar da hawan babbar sallah ta bana. An kuma ji cewa a ƙetare an kame shugabannin jam'iyyar hamayya ta ƙasar Tanzania. To kowa ya haɗiye taɓarya zai kwana a tsaye. Kowa ya haɗiye taɓarya zai kwana a tsaye, kan maganar mu kenan a wannan safiya ko kuma rana ta Laraba. Yanzu kuwa a madadin Abdullahi Fawale wanda hidimar tsara labaran kamar yadda aka ji su, sai Binta Abdullahi Fulani da ya tafa da fassara. Abba Dauda Abba ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku, ni da na karanto su Abdulrahman Balarabe Isa nake cewa a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya.